Ku danna subscribe kuma ku taɓa ƙararrawar sanarwa.
Kai malam, ya na ganka ana kawo wani tagumi haka?
Ta ba za mu tagumi ba. Duniya gaba ɗaya kowa na buƙatar adalci ne. Ta yamma muke fuskantar adalci? Ya zama cewar gaba ɗaya kowane hukumar ɗan ƙasa yana alfahari da ƙasarsa ne.
Ni kuma ya zama da cewar ƙasa ta ma yana ƙoƙarin ganin cewar ni da zan samu ma wata ƙasa ta fitawa.
Da fecewa an ce zaman lafiya san babu, an ce kwanciyar hankali ni dai ban gane ba, an ce wadata zuci shi wannan dama mutum yake mallaka wa kansa.
Allah ne kawai ke tabbatar da adalci.
Ba ga wani shugaba ba.
Ni da ya zama cewar an kukkulle ƙasar mu ta sashin bodojin da kanin sashin inda muke samun wata abinci.
Ta yaya mai zama da cewar na waye gari na cigaba da rayuwa?
Bayan ya zama cewa an kulle dukkanin sashin bodar ƙasar nan. Ni da sam na riga na wayi gari na gana anan ne yayin da zama cewa na raba dukkanin bodojin ƙasar ma.
Ina tsakiyar ƙasar kuma ina nan sama kuma ina ƙasa in ga wanda zai iya tada ni a inda nake.
Tunda ku rufe boda ba.
Ya zama ya ce ina inda ya zama cewa babu boda ba kuma.
Wato ne madakata, idan kana so ka cigaba da rayuwa cikin sauƙi a ƙasar nan, to dole sai ya zama cewa kai ma ka ware bodar ka, ni daga ta bodar na kuma mallaka, to ai kenan.
Yanzu kana nufi ka ce nan boda kake nan?
Nan boda ta ce, ruwa gaba ruwa baya, tambaya anan shine.
Ruwa nawa ne ne?
Allah ne.
Shi kan dutsen da nake zaune a kansa na waye?
Na Allah ne.
Ni kuma din na waye?
Kai ma daga Allah kake.
Haka da kai mai tambaya ma, kai ma na Allah ne.
Wannan haka.
Haka ba na buƙatar wata tambaya ta haka na musamman. Mulkin ku ci mulkin ku ba ma so. Ni iya adalcin Ubangiji ya ishe ni a iya nan ba.
To mun gode.
Da wani lokacin shaidawa yayi za a kowa riƙe abin hannunsa ne.
Yayin da ya zama cewa ni ba riƙewa ne ba.
Tattake zan yi domin in je in kasancewa na san faɗanawa.
Kasancewar babban jarumin na kasancewar zamun talakawa ya kasance yana aikinsa.
Oh,
Ina magana kan sashen.
Malam Awwal yaro mai kyau. Yayin da na zama da cewar
Idan an sha ruwa gangamin al'umma suke talakawa da matasa domin ganin cewa an shiga gidansa an sha ruwa.
Idan kuma ya kasance cewa share da hawaye ne?
Da zaran ka faɗi kukan kashi ma. Shi ne dai jami'in da kasance cewa mai anti kukan al'umma na matasa da kuma
talakawa.
Kasancewar lokaci ne na shan ruwa yanzu?
Idan muka nufa?
Gidan Malam Awwal yaro mai kyau. Fasashen jarumin da kanta cewa abin alfaharin talaka.
Nan da wasu 'yan kwanaki zai kasance jagoran mu in Allah ya yarda, saboda a share kukan mu da yake yi musamman matasa da talakawa. To ai kenan. Happy Ramadan Karim.
Ni na kai MC Kwafsi.
Awwal yaro mai kyau, ni ma dai ga zuwa gare ka.
To ai kenan.